To, ni babu abin da ya fi abin da ya afku kwanan nan wanda na gaya muku. Bayan kun san dai da gwamnoni suke. Ku dubi kuɗin da ake samu a da da lokacin da muka zo, sai da muka taimaka wa jihohi suka biya albashi da kuma fansho. Amma bayan sun yi shekara takwas takwas guda 10 ɗin nan a jihohinsu, suka so su tafi majalisar tarayya ta dattawa, amma mazaɓansu suka ƙi zaɓinsu. Wannan shi zai nuna maka cewa Najeriya sun fahimci siyasa, kuma in za a yi ta sosai za su yi abin da suka ga dama.
Ake da ƙarshe, me saƙon ga al'ummar ƙasar nan dangane da cikin Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai?
Wani babban saƙona, mai haƙuri da juna. Allah ya arzuta ƙasar nan. Ina so, ban san ko Najeriya ko nawa suka yi tunanin inda sayan mai muke yi, da muna ina yanzu. Saboda haka ina so yin haƙuri da juna saboda yaran matasa, saboda gabansu shi za mu lura, mu bar musu ƙasa wadda an shirya tattalin arzikin ƙasa sosai, an kuma riƙe amanar al'umma. Babban abu shine duk waɗanda suke gwamnoni da waɗanda suke ministoci da wanda yake shugaban ƙasa su tabbata jama'a suke ma aiki ba kansu ba. To shi zai kawo mana zama lafiya a nan gaba. Amma idan mu matasa ya zama na ba su yarda da shugabanninsu ba, kuma suna da dalilai na rashin yarda da shugabanninsu, to akwai matsala a gaba. Allah tabbatar mana da alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.